Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV tare da ni, Khadija Ahmad Tayar. A yau muna Lahadi, 25 ga watan Zulƙida, shekarar 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 2 ga watan Yuni shekarar 2024 miladiya. Gwamnatin tarayya a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Tinubu ta roƙi ƙungiyoyin ƙwadago kan shirinsu na shiga yajin aiki. Gwamnatin ta buƙace su da su sake duba matakin da suka ɗauka na shiga yajin aikin sai baba ta gani daga ranar Litinin mai zuwa. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ce abin da ƙasar nan take buƙata shine shugabanci na gari, ba wai canza tsarin mulki kamar yadda ake fama, wato kamar yadda ake faɗa a wasu ɓangarorin. Mataimakin shugaban ya bayyana hakan ne a wani jawabi da ya yi a wajen bikin cikar shekaru 30 na kamfanin Yusuf Ali and Co a Ilorin, babban birnin jihar Kwara, a ranar Asabar. A nan kuma, kamfanin rarraba hasken wutar lantarki a Abuja ya bayyana cewa zai datse wutar hedkwatar tsaro ta ƙasa da majalisar dokoki da ma sauran hedkwatar tsaro da sauran wasu hukumomi 22 a birnin matuƙar ba su biya kuɗin wutar lantarkin ba. Kamfanin ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Asabar, ya ce zai yanke wutar ne daga ranar Litinin 3 ga watan Yuni da muke ciki. Shugabar hukumar gudanarwa na jarrabawar kammala sakandare ta WAEC reshen jihar Ekiti, wato Mrs. TAY Johnson, ta ce yajin aikin da za a fara a ranar Litinin ba zai shafi, wato ba zai kawo cikas ga jarrabawar da ake yi a jihar ba da ma ƙasa baki ɗaya. Johnson ta bayyana hakan ne a wata wasiƙa mai taken sanar da fara yajin aikin ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC ta aikewa shugabannin makarantu a ranar Juma'a. Jam'iyyar NNPP reshen jihar Legas ta yaba wa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf bisa ƙoƙarinsa da yake yi na dawo da martaba da al'adun gargajiya a jihar. Jam'iyyar ta kuma yaba wa gwamnan kan sake naɗa Muhammad Sanusi na biyu a matsayin sabon sarkin Kano. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ta ce Abubakar Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance lafiya.